Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakar Izaya, babi na 27. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Comment ɗinku shine ƙwarin gwiwarmu. Idan ba ku manta ba, bayan mun tsaya inda Ummi ta yi sak tana kallon Nur, to a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ya kike kallo na kuma? A ina ya ganki? Nur ta ce, ni fa na gaya miki makarantar me yake zuwa. Ɗazu ma ya zo, buɗe mana magani, Allah ya sa kayan daɗi ne. Ummi ta ce, na shiga uku. Ni ba na in buɗe kan ki fito daga uku. Ta fara bubbuɗe ledar. Wata bag ce a ciki ja da wani jan turare mai hat. Hoton da ya mata a shagon dogayen riguna ya sako a ciki. Duk ya rubuta "I love you" da jan marker. Kamar wadda ta ga abin tsoro haka take bin kayan da kallo. Yayi Ummi, yaya Raihan ya zama saurayin ki kenan. Inna lillahi, yayi Ummi, wallahi yaya Raihan kyakkyawa ne mai kirki. Kin ga shi kenan an daina yi miki gori. Muna jin haushi. Amma wallahi kar ki gaya wa mama, kar ki gaya musu. Amma dai shi zai yi miki kayan lefen ko? Ya kawo akwatuna tunda yana da mota ko? Ummi ta tankwashe kafa san ba ta fuskantar abin da Nur ke faɗa. Manyan kwalayen chocolate ɗin da ke ciki ta buɗe ta fara cin abinta. Ummi ta janyo wayarta ta kunna, aiko messages ɗinsa suka ci gaba da shigowa kamar sa fasa wayar. Tsaraba ki ce da na je Italy. Domin na ƙudurce idan na dawo zan gaya miki abin da yake raina. Ga saƙon product ɗin turaren da na siya mana, da shi za mu dinga using as a couples. Ki yanke hukunci da wuri. Daga yanzu zuwa kowane lokaci zan tunkari doctor. Dole in taka maka burki Raihan kafin ka janyo mini masifa. Nur ta ce, masifar me? Don Allah karki ce daina kawo mana chocolate da kayan daɗi. Mama, Allah ya shirye ki. Kai tsaye ta amsa da amin. Hankalin Farida baya jikinta domin kuwa wannan satin za a ɗaura mijin Intisar aure. Kullum cikin zuwa gidan take, kusan kullum cikin kuka da damu. Ita ma Rahama tana ta fama da miji, suna Zarya police station. Ta ɗauki wayarsa ta duba ta tarar da ɓarnar da yake shukawa. Ta kira budurwar ta ce mata mutunci, budurwar ta kira shi ta gaya masa. Ya kama ta yi mata shegen duka ya kumbura mata ido. An ce a kashe auren, ya ce ba zai sake ta ba. Duk wannan pressure idan ta yi mata yawa sai ta ƙare ta akan Ummi. Rehan ya ci gaba da tura mata saƙonni masu ɗauke da irin tsantsar son da yake yi mata. Sai dai ya ƙi kiranta a waya. Ranar da amaryar Intisar za ta tare babu kowa a gidan daga ita sai Nur, da haka ta kira shi. Bugu ɗaya ya ɗaga wayar tare da yin sallama. Ta amsa masa da ya jikin. Kin daina jin haushin nawa ne? Tunda kika tafi biki neme ni ba sai yanzu, ko kina shirya wani abin ne? Ba faɗa na kira ka mi ba, ya jiki? Ba sauƙi sweetheart, tunda ba kya suna. Yayi magana cikin sigar shagwaba da sai da kirjinta ya dan buga. An sallame ka ne? Ya ce, eh, na koma bakin aiki ma. Ina son mu haɗu yau ne. Me za ki yi mini? Za ki karɓi soyayya ta ne ko kuma akasin haka? Ka zo gida dai, ina son mu yi magana ne. Ya ajiyar zuciya ce, shikenan, zan zo insha Allah. Ta jinjina kai sannan ta katse wayar. Ka yi haƙuri Raihan, yau nake son na kawo ƙarshen alaƙar mu, musamman ikirarin soyayyan nan da kake yi. Sai dai a wannan karar rabuwar kirki nake so ni, ba tare da na cutar da kai ba. Ta yi magana tana kallon wayar. Da la'asar Ummi ta sanya ɗaya daga cikin dogayen rigunanta, har da saka jambaki da kwalli. Tudun gashin ta ya cike ƙiyarta, ta zauna zaman jiransa. Ƙarfe 5 ya kira ta ya ce ya zo. Sai dai shi kansa yana mamakin ƙwarin gwiwar da ta sanya Ummi kiransa gidansu. Tuni Nur ta riga Ummi zuwa gurinsa, suka zauna suka dinga hira. Don ba wani ne ya gaya masa batun headmaster ba face Nur. Duk abin da ya tambaye ta gaya masa take yi akan Ummi. Tamkar wadda za ta fita tsirara haka Ummi ta dinga kumbiya kumbiya ta fito. Kamar mai kallon TV ya ƙure ta da ido. Takalmin kafar ta na bayar da sautin kwas-kwas. Nur ta ce, ba na gaya ma har kwalliya ta yi ba? Ta ƙarasa har inda yake ta zauna ta ce, sannu da zuwa. Ya ce, yauwa. Kin yi mini kyau sosai da sosai yau ɗin nan. Rigan ma kamar danke kawai aka yi ta. Tabarakallah masha Allah. Kwalliyar ma ta yi miki kyau, ita dai ta yi shiru tana nazari. Nur kuwa tashi ta yi ta shiga cikin gida. Ya tsiyayi lemon da Nur ta kawo yana sha. Ya numfasa ya ce, gani, me zaki gaya min? Ta yi shiru tana ci gaba da jujjuya maganar a zuciyarta. Ko kunya kike ji ne? A hankali ta ce, Raihan. Ke kike kiran suna na haka babu ko kara? A yanzu ni ba ƙaninki ba ne ba. Ta ce, keep joke aside please. Ya ce, okay, ina jinki. Da farko ina neman afuwarka saboda hanyar da na bi da farko don mu rabu. Na sani ban kyauta maka ba. Don Allah ka yafe min. Abu na gaba kuma na kira ka ne domin gyara kuskuren da na yi. Raihan, kai mutum ne mai muhimmanci a wurina.
Kuma ba zan manta da soyayyar da kai mini ba. Don haka na kira ka mu tattauna. Don Allah, so nake yau ta zama ranar da zaka cire ni daga ranka. Mu rabu gaba ɗaya. Idan na bari ka ci gaba da suna, zan cutar da kai. Ta daga kai ta ga ya ƙure ta da ido, sai kuma ta yi shiru. "Ina jin ki, ci gaba," yayi magana very serious, fuskarsa tun ta fara ja. Ya fara sauya mata zuwa ɗaya Raihan ɗin da take tsoro. "Don Allah ka fahimce ni, Raihan, don Allah ka rabu da ni daga yau, mu yanke alaƙa daga yanzu." Dukan teburin gaban sa ya duk ƙarfi sai da ta razana ya ce, "Never. So you just call me to hurt my feelings, Salma? No, ba haka bane. Ba za ka iya aure na ba, Raihan, don Allah ka yi haƙuri." Cikin zafin rai ce, "Saboda me aibuna?" Ta girgiza kai ta ce, "Ba kai ne da aibu ba, babu wanda zai kushe ka, ni ce nake da aibu. Ni ce mai aibin, Raihan, bazawara ce ni, na taɓa aure. Duk dan saboda ki rabu da ni shine har da ƙarya?" Tuna hawaye ya fara gangarowa daga idon ta ce, "Ba ƙarya nake yi ba, sirri na ne da ba kowa ya sani ba, sai makusanta na. An yi mini auren fara a ƙauye, 'yan watanni ina yin auren ya mutu. Na taɓa aure. Tarihi na ba shi da wani ma'ana. Babu lallai mutum mai daraja da cikakkiyar kamala kamar ka ya aure ni. Na yi aure na tozarta. Uwata ana ikirarin ta kashe mahaifina. Ana mini ikirarin maita. Idan aka zo aure dole a yi bincike, sakamakon binciken ba zai yi maka daɗi ba. Ko kai ko ‘'yan uwanka. Wallahi ba ƙarya nake yi maka ba, Raihan, na taɓa aure, bazawara ce ni. Matashi ne kai da yake tasowa yanzu. Ka nemo mace budurwa daidai da kai. Ina yi maka fatan samun mace ta gari, amma don Allah ka manta da ni." Ko kifta idan sa bai yi ba har ta gama maganar. Sai da ta kammala tsaffa tare da ya ce mata uffan bai tashi ya tafiyarsa. Har Raihan ya bar harabar gidan, bayan sa Ummi take kallo. Ko sau ɗaya bai waiwayo ba. Ita kuma bata daina zubar da hawaye ba, gani take kamar kallon ƙarshe take yi masa. Ba zai sake dawowa rayuwarta da sunan yana son ta ba. Ta tashi jiki babu ƙwari ta tafi ɗakinta, ta rufe ɗakin ta, ta saka sakata saboda kan ta zo ta ishe ta da surutu. Ta zauna ta dinga kuka, ta ma rasa kukan me take yi. Ta yi shiru tana tuno irin rayuwar auren da ta yi a gidan Idris. Ta kasa manta irin wulakantar da ta yi a gidan Idris. Irin tozarcin da ya yi mata, tamkar ya auri mushen dabba ba ɗan adam ba. Kuma ɗan adam ɗin ma ‘'yar uwarsa. Ta tuna yadda abokansa suke zinɗansa da angon ɗoɗaɗɗa. Ba za ta manta tonon asiri da wulakantar da Idris ya yi mata ba. To idan kuma har yanzu ban warke ba fa? Ta tambayi kanta. Ta dafe kirjinta tana zancen zuci. Ita dai tunda Allah ya sa kawu Yahaya ya ɗauko ta, ita ƙoƙarin saya mata magunguna. Cikin ikon Allah bata sake jin wannan matsalar ba. Ko makiyinta ba ta fatan Allah ya haɗa shi da bala'in da yake cikin lalurar sanyi. Tunda Farida ta dawo daga gidan Intisar, tamkar ita za a yi wa kishiya. Kamar za ta yi hauka. Domin kuwa da ita da wasu da ƙannanta suka dawo gida. Suna ta bata haƙuri akan sai dai ta daure ita. Idan ba haka ba Intisar ba za ta kwantar da hankalinta ba. Sun cika falo suna mayar da yadda aka yi. Nur kuma na ta kokawa da remote tana ƙara volume ɗin TV. "Wai ke Nur, baki da hankali ne? Baki san me ya sami yayin taki Intisar ba ne?" Nur ta ji wata kalli mai magana ta ce, "Mutuwa ta yi ne? Wani irin mutuwa? Ke ko gidan nata ma biki je ba, balle a haɗa a rarrashe ta da ke. Kina kallon mahaifiyarku hankalinta a tashi. Ita ma can muka baro ta tana kuka. Amma ke kina nan kina ƙurewa mutane kunne da ƙarar TV." Nur ta taɓe baki ta ce, "To tun da dai ba mutuwa ta yi ba, ai barkanta. Wanda ba shi da kunya ai dole a yi masa kishiya. Haka wata malama ta ce rannan a TV, na ce ashe saura mama. Ke uwar ta kike cewa a yi wa kishiya?" Kausa ta ce, "Mama Hadiza, ki ƙyale yarinyar nan, kar ta saka hawan jinin ki ya tashi. Ba isasshen kai ne da ita ba. Yanzu sai ta yi miki rashin kunya. Kuma ba kowa ne ke zuga ta yana koya mata wannan iskancin baban da Ummi. Idan ba haka ba, ta yaya ɗa zai yi fatan a yi wa uwarsa kishiya banda shashasha mara hankali? Ni dai ban saka da daƙiƙi a magana ta ba. Mutum ya bari ya fara gane karatu." Kausar ta ja bakin da ta yi shiru, idan ta ci gaba da tanka Nur sai Nur ta kunyata ta a gaban mutane. Nan kuma akalar hira ta koma kan ciwo Ummi mutunci da zuga Farida akan lalle ya kamata Ummi ta bar mata gida tunda ta tsofe a gidan babu aure. Suka gama so kuburu su suka bar gidan. Ummi kusan kwanan zaune ta yi. Ta yi ta salloli tana kai wa Allah kukanta. Wayarta kuwa ta duba ta babu adadi, amma babu saƙon Raihan ɗaya da ya sake shigowa cikin wayarta. Ƙasan zuciyarta ya shiga tabbatar mata da sun rabu da Raihan kenan. Bayan ta idar da sallah asuba, message ya shigo wayarta. Wani website da Raihan ya saka ta shiga. Ta yi submitting CV ɗinta, an kira su screening ciki har da ita. Wani sabon gidan talabijin da ba a daɗe da fara shirye-shirye a cikinsa ba. Yau da safe aka ce su je wurin, bata ga saƙon ba sai yanzu. Cikin sauri ta tashi ta haɗa credentials ɗinta. Agogo ta kalla, muddin ta ce za ta jira ta yi musu girki to fa za ta makara. Don haka ta dudduba jakunkunanta ta samu kuɗi ta fito. Ta tura Abdul message na inda ta tafi.
Ko da ta je wurin ta tarar da mutane da yawa. Haka nan ta fara bin layi ita ma. Ta dinga duba wayarta tana tunanin Raihan. Shine mutum na farko da ya kamata ta kira, ta sanar masa da an kira ta screening. Sai dai ba ta da wannan damar a yanzu. Dama na sani babu lallai ka dawo gare ni, Raihan. Amma duk da haka ba zan ga laifinka ba. Ina yi maka fatan alkhairi a duk inda kake. Farida tamkar ita aka yi wa kishiyar, ko bacci gagara ta yi. Ta taso da nufin ta tarar da abincin safe. Abdul ya shigo ya sanar da ita saƙon Ummi. Tana ta fara zage-zagen ta yi fice ya bar mata falon. Raihan yana zaune yana ta juya akan kujera a ofis ɗinsa. Ya kasa taɓuka komai. Ya juya kai nan, ya juya kai can. In aka jima sai ya ciro wayarsa ya duba ya mayar ya ajiye. Ya kifa kansa akan teburin gabansa. Yana jin yadda kansa yake masa wani irin zafi. Jin motsin an buɗe ƙofa ya sanya shi daga kai ya ga mai shigowar. Babu tsammani ya ga Safiya. Tana sanye da doguwar riga straight gown. Sai mayafinta a kafaɗa da jakarta. Ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Ya amsa mata tare da mayar da kansa ya kifa. "Yaya Raihan, barka da rana, yau sannu." Ta nemi wuri ta zauna ta ce, "Gidan su wata ƙawata na je nan tsukin ne. Na ce bari na biyo mu gaisa." Ya shiru bai ce mata komai ba. "Are you okay?" Ta yi magana tana kai hannu goshinsa. Ganin yana gumi duk da akwai sanyi a ofis ɗin. Rau ta ji goshin nasa ya ɗau zafi, ta ce, "Subhanallah. Ya Raihan, baka da lafiya ne? Jikinka zafi." Ya ɗago a hankali ya ce, "Safiya, ki tafi gida please, ki ƙyale ni." "Amma ya zan tafi na barka a wannan halin?" Kallon ta yake yi yana tunanin da ma Ummi ce a zaune a gaban su take yi masa magana yanzu. "Ki tafi na ce," yayi magana a ɗan hasali. Tare da jin haushin yadda ta tsare shi da ido. Saɓanin Ummi da ba ta iya ƙura masa ido haka. Sai tana yi tana kawar da kai. Safiya ba ta fi shekaru 19 ba. Ummi ta girme ta sosai. Sai dai shegen iya yi da rawar kai. Duk inda ta zauna ba ta da aiki sai hira da samari a waya. Ga shegiyar kwalliya kamar 'yar tsana. Ta razana da tsawar da ya mata tashi da sauri. Har ta kusa fita ya ce, "Kar ki sake biyo ni ofis. Wurin aiki na ne ba shirme ba." Ta yi sauri ta fice tana waiwayensa. Ummi ko ta galabaita a ranar dan bayan screening aka ce su jira, aka tura musu waɗanda suka yi nasara a waya. Ciki har da ita, aka ce su jira a yi musu interview. Kudin hannun Ummi ba za su kai ta cin abinci ba. Ga yunwa ta ishe ta, haka nan suka ci gaba da jira. Ba zo kan Ummi ba sai kusan 5 na yamma. Da farko bayan shigar ta studio aka fara yi mata interview. A dan tsorace take, ga yunwa tana ji. Ɗaya daga cikin masu interview yana cewa, "Masha Allah, muryar ta mai daɗi." Ɗayan ya ce jinta ya fi ganinta. Wannan da rediyo ce irin su ne masu sauraro ke ɗokin gani. Shugaban wurin ne ya shigo, ma'aikatan suka dinga gaishe shi yana hura hanci. Ya dubi Ummi ya ce, "Wannan fa?" Sa tana cikin waɗanda suka tsallake screening, interview ake yi mata. Wannan ɗin ya sa. Don Allah ku zaɓo wanda za su yi attracting mutane. Ba wanda sai mun yi ta faman sanya filter muna fafutuka kan mu sa masa haske ba. Wannan shirin talabijin ne ba na gidan rediyo ba. Su mutanen wurin suka yi, ba wannan ne karo na farko ba. Amma a duk lokacin da aka yi mata jin abin da ke kamar sabo. Sumsan ta tattara kayan da ta yi waje, duk suka tsaya suna kallon Ummi. Shi ko a jikinsa ya ci gaba da maganarsa. Ita bata san ma yadda aka yi ta isa gida ba. Abubuwa daban-daban cin kusaranta. Ta ɗauko gajiya da bakin ciki tana zuwa gida Farida ta daren mata nata tashin hankali. "Raihan, ka gani ko? Ka kori wanda zai aure ni, kai ma ka tafi ka bar ni, komai yayi mini zafi." Ta yi kuka iyayen ta har ta gaji ta yi shiru. Ta wani da yunwa haka ta kwana da wata. Kwanaki 4 rabar Raihan da Ummi. Ya yi ƙoƙarin sanya abin da ta gaya masa a matsayin hujjar da za ta rabu da shi. Amma shi san bai ji hakan a matsayin hujja ba. Don damuwa yake ƙara shiga na rashinta. Ya zuba mata ido ya ga iya gudun ruwanta, ko za ta neme shi, amma ya ji shiru. Hakan ya sanya ya fara zargin anya ba da gaske take ba ta son sa ba. Tunda ita ta gaya masa cewa su rabu. Kwanaki 4 amma bata sake neman sa ba. Don haka tsoro ya sake shiga zuciyarsa, Ummi ba ta son sa. Ƙasan zuciyarsa yana mamakin yadda ta ce masa ta taɓa aure. Shi ba aurenta ne ya dame shi ba, me ya kashe auren? A yadda Ummi take har a ce namiji ya sake ta? Daurewa ya sake ba Ummi kwana ɗaya, ya zama na kwanaki 5, amma shiru bata neme shi ba. Kwana na 5 da yamma ya koma gidansu Ummi, sai dai ya kira wayarta amma ba ta shiga. Yana tsaye sai ga motar Doctor Raihan ya risina ya gaishe shi. Doctor ya amsa masa ya fakin a waje ya shiga cikin gida. Raihan ya dudduba mai gadin gidan ma baya nan. Ya ta kiran lambar ta amma shiru ba ta shiga. Ya samu wuri ya zauna a ƙofar gidan yana ci gaba da danna wayarsa. Doctor ya sake fitowa ya ga Raihan, ya kalli Raihan ya ce, "Yaro nawa kake nema ne? Ko wurin Abdul ka zo?" Raihan ya ce, "A Abba, wurin Ummi na zo." Doctor ya ce, "To Ummi kuma lafiya dai ko?" "Eh, lafiya ƙalau, wurin ta dai na zo. Na kira wayar ta ba ta shiga ne. Amma wani abin ta yi maka ne?" Ya girgiza kai ya ce, "A'a, ba ta yi mini komai ba." Doctor ya janjana kai ya ce, "Yaron kirki, ai babu lallai Ummi ta tsaya ta saurare ka.
A yanzu mijin aure ne ya dace ya zo wurinta, ba wanda za a yi soyayya ba kawai. Wannan idan ba ku yi sa'anni ba, ba za ka girme ta da yawa ba. Ka yi haƙuri ka ji ɗana? Cikin girmama Raihan ya ce, Abba, Ummi ta san ni. Akwai alaƙa tsakanina da ita. Wallahi Abba, ba ɓata mata lokaci zan yi ba, auren ta zan yi. Ina son ta wallahi. Dakta ya shiru yana kallon sa, sannan ya murmushi ya ce, me matakin karatunka? Na yi digiri a ɓangaren business administration. Idan da gaske kake za ka aure ta, ranar Lahadi ka turo min mahaifanka. Mu yi magana da shi. Raihan ya washe baki ya ce, to Abba, insha Allah zan gaya masa, na gode sosai da sosai. Dakta ya yi murmushi ya gaba, a tunaninsa ya yi maganin Raihan. Don ya zata irin yaran nan ne marasa ji. Amma duk da haka nutsuwa da kamalar Raihan ta yi mai. Raihan tafiya yana murmushi yana ganin abin kamar a mafarki. Yau ya tsinci dami a kala, abin kamar a shirin fim. Wai ya tura alhajinsa a nema masa aure. Kai tsaye gida ya tafi. Sai dai kasan zuciyarsa yana tunanin Ummi za ta amince ko kuwa za ta ci gaba da gardama ne. Don ya ga kamar ta raina shi ne a matsayin mijin aure. Ya yi mata kankanta. Yana zuwa ya tafi sashen Alhaji, don kwanakin nan kusan kullum Alhajin yana gida. Yadda ki sa'a shi kaɗai ya tarar a sashen nasa. Alhaji Tahir ya gyara zaman tabaransa ya ce, ya aka yi? Yanayin farin ciki haɗe da damuwa a fuskar babban mutum. Raihan je ya zauna a kusa da shi ya ce, kowanne akwai Alhaji, ba ni labari. Ya ciro wayar sai ya nemo hoton Ummi da ya yi mata lokacin da suka siyo dogayen riguna, ya ce, Alhaji, kaga wannan. Alhaji ya karɓi wayar ya ƙare wa hoton kallo, ya ce, na gani, me ya faru? Alhaji, tana da kyau? Ya ce, masha Allah, very beautiful kuwa. Da gani kuma tana da kunya. Ita nake son aura Alhaji, zaka nema min aurenta? Alhaji Tahir ya kalli Raihan yana murmushi ya ce, babban mutum, wannan ai matar manya ce. Anya baka yi tsaurin ido ba kuwa? A'a Alhaji, ai ni ma babban mutum ne, dan Allah ta yi. Wallahi mutuniyar kirki ce. Alhaji ya yi shiru ya ce, ai ni kallon sani ma nake yi mata. Raihan ya ce, eh, ƙawan Maryam ce, amma ita bata girme ni ba, shekarun mu ɗaya da ita. Kuma mutuniyar kirki ce, ka tambaya jiya ma ka ji. Alhaji Tahir ya dafa kafaɗar Raihan ya ce, easy my dear. In dai kana son ta tayi maka, za a nemi aurenta in dai za a bamu. Raihan ya washe baki ya ce, babanta ya ce ranar Sunday wai ka je ku yi magana. Gani yake yi kamar ba aurenta zan yi ba. Alhaji, tana bani shawarwari masu kyau, tana da kirki sosai. Allah ya kai mu Lahadin, zan je insha Allah. Ko a lokacin suka ce sai a ɗaura. Ubangiji Allah ya sa abokiyar zama ta gari ce. Raihan ya so saka ya ce, Alhaji, saura abu ɗaya. Oke, to ina jin ka. Raihan ya ce, don Allah kar ka gaya wa mami sai maganar ta faɗa. Alhaji Tahir ya jinjina kai ya ce, in dai ni ne, ka san baka da matsala da ni. Ko tsohuwa ka ce kana so zan wuce maka gaba in dai tana da tarbiyya. Kuma ko a hoto ni yarinyar ban ga aibinta ba. Ko ta girme ka, in dai kana son ta kenan. Ai soyayya ba ƙarya ce ba Raihan. Mu ne muke barin al'ada na rage mana jin daɗin abin da addini ya halatta mana. Allah ya sanya alkhairi ango. Raihan ne sun koyar da kai yana murmushi, wani irin farin ciki na ratsa zuciyarsa. Dakto ya manta da batun haɗuwarsa da Raihan. Don ko Ummi ma bai nema da maganar ba. Sai dai ya rage ganin gilmawarta ko a gidan. Ya bar hakan a wataƙila takurar Farida ce ta saka ta ƙara takura kanta. Washe gari Raihan ya tafi wurin aikin Ummi. Amma manaja ya ce, ai Ummi ya kusan kwana 3 bata zo ba. Ni ban sani ba, ba ta da lafiya ne ko ya aka yi ban sani ba. Kawai ta ce mini za ta je screening. Tun ranar ba ta sake zuwa ba. Na zata ma ko bata gama ba ne. Raihan ya shiru ya ce, kira ta a waya ka ce ta dawo aiki ko za ka kore ta. Manaja ya zaro ido ya ce, yayar taka za a kora? Idan ba kore ta ba ai yayana ya kore ni. Ka san yadda yake yaba ƙoƙarinta da yaba amanarta? Raihan ya ce, don Allah ka bar wannan maganar. Kawai ni dai taimakon da za ka yi mini kenan, ka ce lallai ta dawo aiki. Ba zan yi ba, kun fa kusa. Raihan ya sassauta murya ya ce, haba manaja. Don Allah ka taimaka please. Da ka ce ba ka ji. Zan yi mata magana amma ba don halinka ba. Kuma ba zan ce zan kore ta ba. Zan dai yi ƙoƙarin ta dawo ɗin. Raihan ya yi dariya ya ce, Allah ya bar mini manaja. Manaja kawai ya yi murmushi ya ci gaba da aikin da ya kamata a ce Ummi ce ta yi. Sai dai manaja bai kai ga yin haka ba, washe gari sai ga Ummi ta zo aiki. Sai dai ta rame sosai, kallo ɗaya za ka yi mata ka san akwai tashin hankali a fuskarta. Manaja ya kira Raihan a waya ya gaya masa Ummi ta zo. Bai ja dogon lokaci ba ya daidaici lokacin tashinsa ya kusa sannan ya tafi. Ta fito daga wurin aikin yana nesa kaɗan da ita yana kallon ta. Tana tafa hankali kamar mara lafiya. Zuwa ya sha gabanta da motar, ta tsaya tana kallon motar, ya sauke glass ɗin motar suka da ido. Sai da ta ɗan razana ya buɗe motar ba tare da ya ce mata uffan ba. Jikin Ummi sai yayi sanyi sosai da ganin Raihan, dan ba ta taɓa tsammani ba. Kamar mai jin tsoro haka ta ɗosana ta shiga motar. Ta tabbata dai ba kya suna ko Ummi? Kina iya rabuwa da ni, baki damu da halin da zan shiga ba. Kin ce mu rabu, ko nema na baki sake yi ba.
Rashin muhimmanci na har ya kai haka kenan ko Salma? Ta girgiza masa kai alamar a'a. Shikenan, ni gashi na sake biyo ki ai. Ranar Lahadi Alhaji zai zo wurin doctor. A razana ta kalle shi tana kifta ido. Eh, mun haɗu da doctor shekaran jiya, na zo wurin kikin ki daga wayata. Mun yi magana, ya ce Alhaji ya zo su yi magana. Wai da gaske aurata za ka yi? Ta yi magana cikin matuƙar rauni. Gashi na gaya miki, kin zata da wasa nake yi? Na san wataƙila ba ni ne irin mijin da ke so ba. Na san za ki ga na yi miki yarinta da yawa, amma har cikin raina nake jin zan iya auren ki na riƙe ki da kulawa da girmamawa. Rehan, za ka aure ni ina bazawara? Kar ki sake kawo mini maganar kin taɓa aure. Zuciyata za ta fashe Ummi. Kina wasa da san da nake yi miki, kina ganin kamar wasa ko? Hubban shadidan na kira shi, ban taɓa jin damuwa da takura akan son wani ba kamar ki. Kawai in ganna a kusa da ki, shi zai kawo mini cikakkiyar nutsuwa. Ta yi shiru tana wasa da zoben hannunta. Me ya raba ku da tsohon mijinki? Ta yi ajiyar zuciya ta ce, kakar mu ce ta da auren baya suna. An kai kuɗin aurensa aka fasa, shi ne ya aure ni. Ya ce ya yi wa kansa, ni ina so. Ki saka auren ma addu'a Salma, insha Allah zai yi albarka. Wata nawa ke so a saka? Na jikin ci a matsayi kike ko? Ai wannan magana doctor ce ba tawa ba. Ya ce haka ne, ni ma na matsin ne. In ga kin zama tawa. Ummi dai dai shiru tana tunanin ko dai ba da gaske Raihan yake ba. Na ga gidan tibin nan sun kira ki screening. Manaja ya ce mini kin ji, ya kuka yi da su? Ta dan rausa yadda kai ta ce kyawawa suke so, ba wanda sai an ta saka musu filta ba. Kamar yaya kenan? Haka mai wurin ya ce. Kawai ta ga yayi fakin ɗin motar, ya kalli Ummi ya ce ke kuma kika ce masa ne? Ta yi shiru tana kallon sa. Magana nake yi miki, ni ban ce komai ba. Raihan ya ce sai kika tsaya kina kuka ko? Gwanar kuka? Ta ce a'a, ban yi kukan ba. Ya danko kunnen ta ce wallahi Ummi, duk wanda ya kuma kushe mini ke kika tsaya kina kallon sa baki ɗau wani mataki ba. Sai na huce a kanki. Kamar na fi ki jin takaici idan aka kushe mini ke, ke kina da baki amma ba za ki iya magana ba. Tunda ba aikin zai ɗauke ki ba, sai ki wanke shi tas ki bar wurin. At least aiki ce masa Allah ya sa kyawawan su durƙusar da tashar. Ko ki ce masa ya koma Islamiyya a karanta masa Allah ne mahalicci. To masu saurare, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.